Komai, matarka ta ɗauke maka komai, baka sha'awan wata a duniya sai matarka, saboda duk abin da ake nema tana maka, tana kula da kai. Amma ya zama yau namiji bai da abokin shawara sai wata ƙawarsa a waje. Mijinki baya shawara da ke kuma baki damu ba. Mijinki baya tattaunawa da ke kuma baki damu ba. Mijinki baya baki ajiya, sai a waje yake kaiwa ko ya kai gidan yarsa ko ƙanwarsa. Ashe ke gafiya ce? Sarkin jido. Ba kwa zama inuwa ɗaya da miji. Wallahi wata mata ta ce mun, malam, mijinmu ba ma ganin dariyarsa. In muka ji dariya to a ƙofar gida yake, abokanansa sun zo suna hira, amma da ya shigo gida turɓune yake, ɓata rai. Kina magana ce ke ba na son rashin hankali, shiru. Haka ake rayuwar, sai ka ce soja da ɓarawo. Ku gyara gidajenku ku samu kwanciyar hankali. Rayuwar duniyar nan gajeriya ce, mata'ul ghurur ce, mata'un qalilun ne, rayuwa ce dan jin daɗi ne gajere. In ka kuskura ka duro a duniya baka samu matar ƙwarai ba, babu jin daɗin rayuwa da kai da iyalinka. Wallahi ba za ka taɓa samun nutsuwa da kwanciyar hankali ba. Kuma wallahi daga saka hularka za a gane, daga saka rigarka za a gane, daga fuskar ka za a gane cewa baka ci sa'ar mata ba. Haka ke ma in kika zama sababin wulaƙanta miji ko tozarta shi, Allah bai zai barki ba. Kuna da hali mata na karkata. Za Allah ya faɗa, innal mar'ata khuliqat min dhila wa inna a'waja ma fi dhila'i a'lahu. An halicci mace ne daga karkataccen ƙashi. Mafi karkatan ƙashin nan shine na sama. Wanne ne ƙashin? Ƙashin da na gaya muku da ƙashin Annabi Adam. Ashe ta saman na hagun ɗin aka ɓalle, shine yafi naɗewa, a naɗe har ƙashin yake a naɗe. Kisa ita ma mace kullum za a ganta a naɗe, sai an yi haƙuri. Shi kuma wannan hadisin da yake nuna mana, duk wanda yake mu'amala da mace to wallahi sai ya haƙuri da ita. Ko kuma ba wani ana faɗan hadisi ne dan a shagwaba ku ku je ku kama shagwaba da tsiya ba. Dan wata mata ta ce, eh, ai annabi ma ya ce ni kama karkace nake. Baki kyauta ba wallahi. Annabin ba ai certificate ya baki ki zama karkatacciya ba. Gata ake miki cewa mai gidan ke dan daga miki kafa. In mahaifiyarka ce mace, wallahi sai kai haƙuri da ita, saboda innal mar'ata khuliqat min dhila. Za ta ta zuwa maka da wasu abubuwa. Mahaifiyarka ce sai kai haƙuri da ita. In matar babanka ne dole sai kai haƙuri da ita. Innal mar'ata khuliqat min dhila. In kanwarka ce mace za ta ta buga maka kai. In yarka ce mace aka, in matarka ce uwa uba. Malam, ka kwana ka tashi da matarka, ka kwana ka tashi da ita, ka kwana ka tashi da ita, amma tana sama ciwon kai. Ko jiya wani bawan Allah ya kira ni ya ce, malam, ina da damuwa. Na ce, me damuwa? Ya ce, wallahi malam, matata ga motar hawa, ga gidan zama, ga abinci, ga abin sha, ga sutura, duk wani abu da zan iya yalwata mata na rayuwa ina yalwata mata. Amma ya ce malam, ta yi mugun raina ne. In na ce ai abu sai ta ce ba zan yi ba. Yan hizba a kai mana ziyara can wajen can wajen mota na akwai wata ƙungiya ga ta can an kafa. Ya ce in na ce ta yi sai ta ce ba zan yi ba. Ya ce malam, na kasa ganewa, gashi an cika mu da wa'azi, an ce mu yi ta haƙuri da su. Ya ce meye na yi? Ni na ba da ci, na ba da sha, na ba da kaza, na ba. Ya ce amma wallahi ina buɗe bakin ce a yi kaza sai ce ba zan yi ba. Ya ce malam, na rasa yanda za in tukuikuye ta, in wullar da ita ne, in zuba ta da duka ne, na rasa yanda zan da ita. Wallahi wata fatawaran aka maka sai ka rasa ma me zaka ce kai ma. Haka ne ta kewaye kewaye dan in rufa wannan mata asiri kada auren ce ya mutu. Dan da na zuga shi a lokacin sallaman ta zai wallahi. Amma na san halin ku. Na ce ka bincika, wataƙila akwai abin da kake mata ba ta so, ba ta jin daɗi. Mace shu'umar halitta ce. In kin ga mace ta rena namiji to dole akwai sababi. Kuma kai da kai nake kame da hankali. Wani yakan ce to ba ta rasa ci ba, ba ta rasa sha ba, Ga abin hawa, ga gidan zama. Akwai dalilin da zai sa mace kuma ta rena kaɗan. Ɗabi'a ta ce. Da haka duk namijin da bai karanta halin mace ba, to zai sha wahala. Wataƙila kana mata wannan gaba ɗaya, amma kuma ka rena iyayenta. Da ci da sha da gurin zama da komai da abinci. Amma ita ta girga ta karanta cewa baka ganin mutuncin iyayenta. To gaskiya kar kai mamaki kai ma an ka bata umarni ba za ta bi ba. Duk da ya kamata ta yi ma da'a, ya kamata ta bi ka, ya kamata ta kyautata maka. To kaga wannan wata cuta ne internally tana faruwa ta ciki baka sani ba. Abu na biyu, ba mamaki waɗannan buƙatu na gida kana bayarwa, amma akwai buƙatar ta ta kanta ba ka yi mata. Wataƙila tana neman a kai ta gida unguwa, ka hana. Kai kam ka ba da ci, ka ba da sha, ga ƙaton gida, ga motar hawa, ga komai, amma baka barin ta je gida ta gaida iyayenta ko ta je gidan ƙawayenta a yi zumunci, ko ɗan haihuwa ko ɗan suna aka yi, kai kana hana ta. Ina shaida muku sani, wallahi duk mazan da suke da irin wannan tsaron da matsewa mace, to sai sun samu matsala da matan. Ai shari'a ba cewa ta yi kwata-kwata kar ta fita ba, a'a, ta fita amma da ka'ida, kar yayi yawa, kar ya wuce ka'ida. Amma mutum ya riƙe mace kyam, an aurar da kanwarta uwa ɗaya uba ɗaya ka hana. Yatta uwa ɗaya uba ɗaya ta yi ciwo asibiti wajen wata 3 ana zuwa gaishe ta, kai kuma wai kai ustaz ne, wai mai addini, ka hana ta je ta gaisuwa. Wata ta ce malam mutumin nan bai da mutunci. Na ce me ya faru? Ta ce ubana ya kwanta a gadon asibiti, na yi na yi wai shi mai addini, wai ustaz, wai ba zan je ba. Ta ce babana ya ta aikowa ya ce yanzu wance ba za ki zo ba sai na mutu. Ta yi ta yi mai gida ya hana. Wallahi ana ba ku labarin abin da wasu mazajen suke a gidajensu, wallahi kare ba zai ci ba. Ba su da kirki su ma mazan. Addini ne wannan? Wace aya, wace hadisi ta ce wai ka hana mata ka je ta gaida ubanta? Mu ni gidana ni ba a yawo, ni ba na son yawan fita. Ubanta? Uwarta tana jinya ba lafiya, ba za ka kai ta ba, kuma ba za ka ba ta dama ta je ba? Za a aurar da ƙanwata ko ƙanwata ta haihu, wani abun arziki ya samu a gida, za a haɗu, 'yan dangi sun haɗu, kai ai ustaz ne. Shi yasa wannan yasa wasu matan ba sa auren ustazan wallahi. Kuma wannan nan ɓata sunan ustazan suke yi. So ake matanka ta fita da hijabi da lulluɓe jiki da mutunci da kima, ka ba ta ka'ida ta fita. Wa karna fi buyuti kunna da aka ce wala tabarrajun, Qur'ani yayi bayani ya ce wala tabarrajuna tabarrujal jahiliyyati ula, tabarruji na jahiliya aka hana, amma ba fita na musulunci ba. To kin ga wannan dalili ne zai sa koda da ci da sha da komai, sai kiga mace tana jin haushin mijinta, tana raina shi. Shi ma in ya ce ta yi wani abu sai ta ce ba za ta yi ba, saboda ai ita ma ta nemi wata buƙata ya ƙi. Ba cewa ne ya halatta ba, ba cewa ne kuma ta yi ba. Ina faɗa ne saboda alƙalai masu alƙalancin harkar mata da iyaye, duk lokacin da kika ga yarki mijinta yana yawan kawo kukanta, to akwai wani abu daga cikin wannan abubuwan. Da masu zagin iyaye, bini bini wani abu ya faru kawai sai zagi uwarki a gabanki ko ya zagi babanki a gabanki, ba za ka taɓa samun kwanciyar hankali da matarka ba, kuma ba lallai ta yi maka da'a ba. Duk wata matar kirki ta san ubanta ya fi mijinta, kuma uwarta ta fi mijinta. Saboda ana iya rabuwa da miji a canja shi, amma ba a iya canja uba, ba a iya canja uwa. Haka ba daidai ba ne mutum ya zo yana cin mutuncin iyayen matarsa a gaban shi. In an maka laifi ka faɗi abin da aka yi maka ka huce, ku je ku sulhunta. Amma ka rinka zagin iyayenta a gabanta, wallahi wannan ba addini ba ne. Sam sam. To uwa uba kuma akwai mazajen da sun yi komai, ba abin da bai yi ba a zahiri. Yana taimakon danginki, ya taimaki mamanki, ya taimaki babanki, wataƙila ya kai su umara, ya kai musu kaza, ya ba su abinci, ya yi musu duk abin da zai musu. Amma kuma matar ba ta yi wa mijin ladabi da biyayya, tana ƙin bin umarni. Kun san me dalili? Baya iya gamsar da ita a shimfiɗa. Mai rauni ne. Shi kuma wannan ya sababi da yawa. Ko dai bai da lafiya cikakkiya, an tsare ta, ba za ta fita ba, ba za ta je ko ina ba, kai ne mijinta.
amma kuma ba za ka iya biya mata buƙatar ta ba. Wannan ma yakan sa mace ta rena namiji, rashin biya mata buƙatar ta, rashin gamsar da ita. Hakkinta ne, dole ka bata. Kamar yadda kai ma in ta guje maka za ka ji ba daɗi, har ma kai tunanin bari ka ƙara aure saboda baka samun biyan buƙatar ka. To ita fa da bata da yancin ta auri miji guda biyu a lokaci guda, zalunci ne wannan. Ko kuma miji mai yawan yawo baya zama, shi ma matarsa tana iya rena shi in ba yayi da gaske ba. Ina gaya muku sababin da yasa ake samun conflict, rashin nutsuwa da saɓani a cikin gidajen ma'aurata ne, wanda zahiran ba abu ne na fili da zaka iya fahimta ba, wanda sai wanda ya ƙware ya san mu'amalar zamantakewar aure da miji da mata zai iya gano wannan abu. Kullun yawo yake. Wata mata ta ce, haba malam, wannan neman kuɗin haka ake yi? Kullum baka da miji, kullum mijina baya iya sati 2, kuma mu biyu mu uku, in yazo wannan ya mata kwana ɗaya, wannan ya mata kwana 2, shikenan ya tafi. Kullum yana yawo a sama sai ka ce tsuntsu. Kuma malam mun yi mun yi ya rinka tafiya da ɗaya daga cikin mu yaƙi. Ga gida ya bamu, ga abinci ya bamu, ga motar hawa, ga yara, komai a cikin yalwa, amma malam gaskiya muna da rashin miji. Da haka ake samun rikici. Shi bai gane ba, shi yana ganin shi mai kuɗi ne, shi mai kaza ne. Da haka maza masu yawon neman abinci, maza masu international business, maza masu tafiye-tafiye, ku sani akwai hakkin matanku a shari'a. Allah bai goge wannan hakki na ku zauna da matanku ba. Ka rage yawan tafiya, ka sa yara su rinka yi tun da girma ya zo. Ka ajiye matarka, ka turke ta da ci da sha da komai, amma ba miji a shimfiɗa. Shi sa wani lokacin zaka ga irin wannan mazajen, sai ka ga matan suna neman maza waje. Tana neman mai gadinta, Allah kiyaye. Tana neman mai mata shara, Allah kiyaye. Tana neman abokin mijinta, Allah kiyaye. Wata ma an samu ta nemi dan mijinta, dan kishiyarta. A'udhu billahi. Me yasa? Saboda mijin baya biya mata buƙata, mai yawo ne. To shi ma wannan, in akwai murnar an samu kuɗi, in akwai murnar ana samun kuɗi, in akwai murnar ana samun wadata da rufin asiri, to kuma akwai matsala ta rashin biya wa mace buƙatar ta. Za a iya samun kuskure da ɓacin rai, a je a dasa maka ɗan da ba naka ba a cikin gidanka. Da kuma wanda yake aiki, sai mutum ya ajiye matarsa a wani gari, shi yana wani gari. Su ma sun kasu kashi-kashi. Akwai wanda yana da halin da zai kama gida, amma uwarsa sai ta ce, a'a baba, kakka zo ka kashe kuɗinka, ka rinka zuwa kawai ka rabu da ita. Hajiya, bai kamata ki hana ɗanki ya kama gida, ya ɗauki matarsa ya zama tare da ita ba. Miji sai ya zauna, bai zai zo miki ba sai bayan wata 3, wata 4. To ko jihadi aka tafi wata 4, annabi cewa yake maza ku koma gurin matanku saboda kula da hakkin mace. Amma wallahi akwai matar da ta ce shekara biyu yake zuwa. Kin san rabon kwananta? Shekara 2. Idan ya luluka ya tafi muwartata sai mu waɗi shekara 2. Kin ga wannan ai akwai damuwa. Nace yanzu hajiya a haka ake hakura? Tace to malam ya zamu yi? Yanzu wannan idan aka ce matan nan tana neman maza, ai ba mamaki. Tace kuma wallahi abin da zai baka mamaki malam, wallahi idan ya zo baya ya wuce sati ɗaya. Nace ki riƙe shi, ki sa igiya ki daure shi tamau, ki hana shi fita. Zalunci ne wannan, ba daidai ba ne. Tace in ka ga na samu ciki to shekara 2 ta yi. In Allah ya rubuta alakar a shekara 2 sai a samu ciki kuma ya banne da kaya. In ta zurubtu sai na yaye dan zai dawo. Na rantse muku da Allah ɗaya, wannan abin da nake gaya muku Allah shine shaida, yana faruwa. Akwai matar da ta ce min wallahi malam yau tsakanina da mijina shekara 20. Na ce ɓataye? Ta ce wallahi yana raye. A ina kike? Ta ce ina Ghana, shi kuma yana ƙasa kaza. Shekara 20. Na ce to me ya faru? Ta ce malam wallahi labarin yana da tsawo. Nayi nayi nayi, kullum cewa ke baɗi zan zo, baɗi, yau shekara ta 20. Ta ce kuma malam magana ta gaskiya haƙuri na ya ƙare. Na gaji, an mun wa'azi, an ja mun aya, an ja mun hadisi.
Na bi, amma shekara 20 ko a gaban Allah zan iya kafa hujja da ita.